Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Gwamnatin tarayya ta fara tattaunawa da ƙasar Amurka domin sayan jiragen yaƙi guda 12 na AH-1Z Viper don nufin ƙarfafa ƙarin wato ƙarfin rundunar sojan saman Najeriya. Mai magana da yawun rundunar, Air Commodore Ehimen Ejodame ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Wannan jirgin yaƙin, wanda kamfanonin kera jiragen saman ƙasar Amurka Bell Helicopter ya ƙera, shine kadai a duniya da ke da cikakken tsarin harba makamai daga sama zuwa sama. Waɗannan jiragen sabbin su ne cikin jimillar jirage 61 da Najeriya ke sa ran karɓa a shekara ta 2025. A cewar sanarwar, babban hafsin sojan saman ya sake jaddada cewa rundunar NAF za ta ci gaba da amfani da dukkanin kayan yaƙi da aka samu cikin ƙwarewa wajen yaƙi da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da sauran masu tada hankali da ke barazana ga zaman lafiyan ƙasar nan. Matatar man Dangote ta sanar da fara dakon man fetur da diesel a faɗin ƙasar nan daga ranar 15 ga watan Agusta ta shekara ta 2025. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, matatar ta bayyana cewa shirin zai hada da 'yan kasuwa, masu gidajen mai, masana'antu, kamfanonin sadarwa, kamfanonin jiragen sama da sauran manyan masu amfani da man fetur a ƙasar nan. A wani ɓangare na dabarun kasuwanci, matatar Dangote za ta yi dakon man kyauta domin kawar da tsadar sufuri da kuma inganta harkokin kasuwancin matatar a dukkanin faɗin Najeriya. Domin sauƙaƙa aikin, matatar ta sayo sabbin tankuna dakon mai da ke amfani da iskar gas 4,000 waɗanda za su zama ƙashin bayan dakon kayan zuwa duk inda ake buƙata. Wasu fitattun jagororin 'yan bindiga da suka addabi ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina sun ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga hukumomi. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar a shafinta na X, ta bayyana cewa jagororin sun daina aikata laifin ne a ƙoƙarin shirin rundunar Operation Fushin Yamma, wanda ke haɗin gwiwa da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki. Daga cikin waɗanda suka miƙa wuya akwai Kamalu Buzaru, Manuri na Gwaggo, Lalbi, Alhaji Sani, Dogo Baidu, Dogo na Halle da Abdulkadir Black. A cewar rundunar sojin, an miƙa makaman ne a ranar 14 ga watan Yunin shekara ta 2025, inda suka sha alwashin daina tada zaune tsaye da kuma komawa zaman lafiya da sauran al'umma. Bayan miƙa wuya, tsaffin 'yan bindigar sun saki mutum 16 da suka yi garkuwa da su, ciki har da mata bakwai da yara tara, tare da alkawarin sakin ragowar mutanen da ke hannunsu. Sojojin sun bayyana cewa waɗannan na ci gaba da inganta yanayin tsaro a yankin Ɗan Musa, kuma ana ci gaba da sanya ido domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya. Gwamnatin Iran ta bayyana cewa ta aiwatar da hukuncin kisa ga wani mutum da aka kama bisa zargin leƙen asiri ga Isra'ila. Rahotanni sun ce mutumin mai suna Ismail Fikri an damƙe shi ne tun a shekarar 2023, inda ake tuhumar sa da ƙoƙarin miƙa bayanan sirri ga Isra'ila don samun kuɗi. Wannan dai shine karo na uku da Iran ke zartar da hukuncin kisa a 'yan makonnin nan bisa zargin leƙen asiri ga Isra'ila. A gefe guda kuma, a ranar Lahadi hukumomin Isra'ila sun ce sun kama wasu 'yan ƙasa biyu da ake zargi suna aiki da hukumomin leƙen asirin Iran. Babban alkalin Iran Gulam Hussein Mohsinin ya bayyana a ranar Litinin cewa la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki, akwai buƙatar a yi hanzarin shari'ar waɗanda ake zargi suna haɗa kai da abokan gaba. Rikicin sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasashen biyu na ci gaba da ɗaukar hankali a fagen diplomasiya da tsaro. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Kar ku manta za ku iya kallon wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafinmu na sada zumunta a Facebook, Instagram, X, TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media underscore.